أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 24 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, da shi ke amsa mana tambayoyinmu. Kafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambayar mu na farko tambaya yake a kayan qiyamul laili ko kuma tahajjud. Wai shin yin tahajjud ko qiyamul laili sama da raka'a 11 biɗa ce?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu ta wannan kafa, kafar Sunna TV, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah.
Idan aka ce biɗa, abin da ake nufi shine ƙirƙirarren abun da aka cuso shi cikin addini kuma baya cikin addinin.
Na'am. Haka.
To yanzu cewa wanda ya raka'a sama da 11 a ƙiyamun Ramadan ko tahajjudi ko ma ƙiyamun layl gaba ɗaya ya aikata biɗa, wannan ina gani akwai wuce gona da iri. Na san madogarar mutane ko masu irin wannan zance, wanda kuma bana tsammanin zancen nan zai fito daga malami. Babu laifi irin 'yan karambani a kaji suna irin wannan maganar, amma malami da ya san karatu ba zai faɗi wannan maganar ba. Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, Allah shi kara mata yadda, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ita ne aka rawaito take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin Ramadana ko a wajen Ramadana baya wuce raka'a 11. Ma zada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadana wala ghaira Ramadan ala 11 raka'a. To kaga cewa da ta yi yanzu, na farko dai kaga ta ba da labarin abin da ta sani ne. Wani lokaci kuma tana magana ne misali akan abin da ya shafi zallan qiyamul layl din, banda wutri, domin ita na Aishan karan kanta ita ne kuma ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a 13 hadda wutri. Wani lokaci kuma ma zai iya wa mutum ya yi zallan sallan sannan a wutri ya yi raka'a 5 ko ya yi raka'a 7 ko ma ya yi raka'a sama da haka. Duka kuma sunan wannan abun a wutri. Sannan kuma gashi an rawaito sahabban manzon Allah wanda su ne suka fi kowa sanin ibadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Nana Aisha ke tare da manzon Allah a cikin gida, hakanan su ma suna ganin yadda manzon Allah ke gudanar da ibadarsa a lokacin da ke masallaci ko kuma in suka yi tafiya ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake waje. Malam Usman, an rawaito da yawa daga cikinsu su karan kansu suna yin rako'i sama da haka. Sannan an rawaito Sayyidina Umar, wanda manzon Allah ya ce a yi koyi da sunnarsa, wanda annabi cikin hadisi ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, yana raka'a 20. Wani zai ce wannan zancen da aka jingina ma Sayyidina Umar cewa yana yin raka'a 20 bai inganta ba, isnadinsa ba shi da kyau. Malam Albani cikin Qiyamul Ramadan ya raunana shi. Sai ce kamar yadda Malam Albani ya raunana haka dan wasu daga cikin malamai kuma suka ce abin bai da launi, musamman in ka karfafi zancen da ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tabi'ai kam ai wanda zai dan duba ko cikin littafin Nailul Awtar zai ga yadda Imam Shawkani ya ta kawo wa asar da cikin littafin Fathul Bari na Hafiz Ibn Hajar da ma littafin hadisi, littafin sharhin hadisi sun kawo asar na sahabban manzon Allah cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdul Razzaq, Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, asar masu yawa Na sahabban manzon Allah da suke yin sama da raka'a 11. Sai mu ce al'aslu shine mutum in yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin da yafi.
Na'am.
Wannan kuma ba zai zamto an toshe ƙofar yin ƙari akan wannan raka'a bar.
Abin da annabi.
Kamar yadda mu muke ci muke a cikin wannan shiri muke cewa sau da yawa mutum in ya yi sallah da liman ya je yana sha'awar ya ƙara, sai ya warware wannan wutirin, ya ƙara raka'a ɗaya ya zamto shafa'i, sai kuma ya sallaci abin da yanzu ya so, sai ya sake rufe sallan daren nasa da wutiri.
Ya ƙara, madalla. Ƙwarai. Ƙwarai. Haka.
A fahimta ta, a gani na, gwargwadon abin da na fahimta na addini, ba na ganin wannan abin kwata-kwata a matsayin bid'a.
Na'am. Bid'a, na'am.
Sannan kuma wannan abin da Nana Aisha ta faɗa gaskiya ne, abin ta gani, amma kuma ita ma gashi ta rawaito wani abu wanda ke gwada cewa ita sallar dare, in ka ɗauko hadisin Abdullahi dan Umar da aka tambaye shi cewa ya manzon Allah yake sallar dare, ya ce salatul laili masna masna. Sallan dare mafiya yawan abin da manzon Allah ya fi yi shine raka'a bibbi biyu, amma adadin bibbi bibbiyin zuwa nawa a buɗe abin yake.
Abu ɗaya yake.
Kaga wannan shi ya ce bibbi biyu, to yana gwada cewa baya yin bibbi bibbiyin. Ya zo cewa manzon Allah yana yin raka'a huɗu a jere, wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a takwas ma a jere.
A jere.
Ko ma dai saɓani ne aka samu tsakanin malamai, ina gani a nan gurin bai kai matakin da za a ringa cewa mai wannan bid'a ba ne ba.
Bid'a.
Akwai nau'i na jafa'i.
Na'am.
Ka kalli ɗimbin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ce abu turbasu, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Sallallahu alaihi wasallam. Lalle. Ghair sabilil mu'min. Sa'ad wasir.
Cewa duk wanda ya bi hanyar da ba ta so, babu ruwan Allah da hanyarsa.
Gaskiya ne.
Wanda bai yi imani da irin nasu, babu ruwan Allah subhanahu wata'ala da imanin su da imaninsa.
Imaninsa.
Malam Usman, kuma a ce duk wannan ka masu kuɗin goro, kai masu kutubal, a ce wai dukkan su abin da suke yi bid'a ne, akwai nau'i na mujazafa Allah malam, akwai nau'i na wuce gona da iri.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka wanda yake raka'a 11nsa ya ci gaba da yi, wanda ke yi raka'a 20 ya ci gaba da yi.
Shikenan.
A fatan mu Allah subhanahu wata'ala dai ya sa ta yi sallan ta zamto karɓaɓɓiya. Kuma babban abin da ake so ba shine yawan adadin raka'o'i ba, kyautata sallar, kamar yadda ba wai abin da ya fi muhimmanci shine karatun Qur'ani da yawa ba, a'a, kyautata karatun Alƙur'anin haɗawa da tadabburi.
Shine
Wallahu ta'ala a'lam.
Gaskiya. Masha Allah. Tambayar mu ta gaba, malam mai tambaya yana tambaya ne a kayan matsayin yin tafi a gurin taro ko kuma idan wani abu ya burge mutane a shari'a.
To, abin da dai muka fi gani, muka karanta, muka bibiya na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, idan abu ya ba su sha'awa ko abin ya burge su, abin da suka fi shine kabarbari.
Na'am, na'am. Na'am.
Allahu akbar. Laqad qultum mithla ma qalat bani Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Lalle.
Wannan ya zo min yanzu a ƙwaƙwalwa ta hadisin farko da ya fara zuwa shine hadisin Abu Waqid al-Laythi.
Allahu. Nasi, na'am, na'am.
Kaga wani abu ne ya burge manzo Allah, ko kuma ba za mu ce burgewa ba, wani abun da lokaci guda ya ɗauki hankalin manzon Allah sai ya kabbara.
Sosai. Sosai.
So kamar yadda aka rawaito, wasu kuma lokaci kuma suna yin tasbihi, amma kabarbari ya fi yawa.
Gaskiya ne.
To amma wannan al'ada ta tafi, idan wani abu ya faru kai tafi, mun sani cewa al'adan ba ta musulmai ba ne ba.
Haka ne.
Musamman boko, ba zan ce bokanci ba, boko shine zo da wannan abun, kuma mun san cewa al'ada ne ta Turawa. Wani lokaci ko da ba haramun ba ne ba abu yin sa, idan ya zamto cewa symbol ne na wasu, musamman waɗanda an sani cewa mun ja layi tsakanin mu da su, ko tafiyar mu da su ta yi hannun riga, ƙaurace ma wannan abun shine abin da ya fi.
Ta tura. Haka ne. Hannun riga. Ya fi muhimmanci.
Kuma yana da nauyi ƙwarai da gaske ka kalli abu wanda ba wai dalili ƙarara na shari'a ta hana ba, ko wani abun da zaka dogara da shi wanda zaka ce wannan tabbas ne, ko da babu sunan abun amma kewaye da abun akwai abun da zai sa shi ya mai koma haramun. Ka kira abu haramun yana da nauyi, Malam Usman.
Yana da ƙwarai.
Ina muna taka tsantsan kiran abun da Allah bai kira shi haram ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira shi haramun ba.
Gaskiya ne.
Musamman ma da yake shi tafin an halatta wa mata su yi maiwa, saboda ana gani kada ya zamto gurbin muryarsu, tunda idan aka yi Kuskure a cikin sallah, manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam ya ce tafi na mata kuma Tasbihi na maza ne.
Na mata ne. Tasbihi na maza.
Sai wasu suke ganin cewa ai wannan hadisin ma kamar haramta tafi yayi, tunda an ce wannan tafi ba a ce tafin ɗabi'an mata ba ne ba, ko al'adan mata ba ne ba, ko koyi da mata ba ne ba. A'a, cewa aka yi in ana sallah kai namiji ka ce subhanallah, kai magana. Ita mace kuwa ba abun mamaki ba ne ba in ta ce subhanallah ta ɗan yi da yar karamar murya, sai ka ji wani na ce wannan ko dai su wacce ce, sai ka ga shikenan shaidan ya shigo ta nan gurin sai ya dagula maka lissafin ka, ya hargitsa maka sallar ka. Saboda haka sai aka ce kai tafi da tafi, ba za ka iya gane cewa wannan hannun wane ba ne ba. Saboda haka tunda ma shari'a ta ce a yi tafin, to sai ka ce shi asalin shi tafin ba wani abu ne ma mai muni ba. Ni dai ina gani al'amarin akwai sauƙi a ciki. Ina gani kada mutum ya wuce gona da iri. In son samu ne, in wani abu ya burge kai, kabara. Amma dan mutum ya yi tafi, in dai ba wai shikenan ya zama symbolic, wani abu ne dama haka ake yi a duniyanci, in gurin ya zo a yi tafi kuma har ya zama to kamar alama ne ta wasu mutane, to idan mutum kada ya haɗa kansa da su, Kada ya tashabbuhi da su.
Tashabbuhi.
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, Sai ya zamto cewa ba zai yi a tafin ba.
Huwa minhum, na'am.
Amma al'amru fihi sa'a indi ni bana ganin kashe mutum ya aikata haramun dan yayi tafi, wani abu ya bujuro masa. Amma in yayi kabbara, shine abin da muka ce mun san cewa yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wato irin waɗannan wasu abubuwa wanda akwai al'adar mutane, wanda in abu kaza ya same su ga yanda suke yi, ba irin waɗannan abubuwa ne za ga wasu suna wuce gona da iri ba. Yanzu misali inda za ka ji wasu suna cewa wai ai a ɗaurin aure haramun ne, biɗa ce, taron ɗaurin aure biɗa ne, saboda a zamanin manzon Allah sallama ba a samu ana yi ba, saboda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misali ya bai ma san wani sahabin sa yayi me Yayi aure ba.
Ya aure ba.
Wannan ba dalili ba ne ba na cewa mutane da sun taru sun yi bikin ɗaurin aure sun aikata Sun aikata haramun.
Haram.
Saboda shi aure wani abu ne wanda yake cikinsa akwai ɓangaren al'ada, akwai kuma ɓangaren ibada. Babban ɓangaren al'ada suna nan da yawa. Ɓangaren ibada, la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adl. Daga zama an samu wali, an samu sadaki, an samu shaidu, an samu siga, shikenan aure ya riga ya mi.
Babi ne na mu'amala.
Ma babi ne na mu'amala. So abin da dai don Allah nake kira ga masu ganin mu da sauraron mu, kun ga kowa ya ringa tsayawa a gurbinsa, kuma kada ya ringa mutum ya ringa tsanani tsananin da ba a tsanani. Wani daga cikin mugun tashe dan mugu iblis dallis, sai ma wani lokaci ya zo maka da san addinin ka, sai ya sa ka ɗauki tsauri akan wani abin da ba tsauri akan sa, dan kai shan wahala ka ɗauka cewa kana wani sunna, alhali kuma ban kaura kake yi.
Taɓa mutuncin
A'a, ban wannan abu ba. Shi kansa wala yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalabahu.
Allah
Ba mutumin da zai wuce gona da wannan addinin sai wannan addinin mai Ya rinjaye shi.
Ya yi rinjaye shi.
Ka ringa yi mutane kallon BCC, kana masu kallon hadarin kaji, kana ganin cewa kowa ɓatacce ne.
Kai ne tsarkake.
Man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Abin da ya fi ga mutum shine mutum ya ringa zamtuwa kullum bainal khawfi war raja, yana yin addinin sa, yana neman shiriya a gurin Allah subhanahu wataala, yana yin bin dalili, yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana roƙon Allah shiriya.
Allahu.
That's all. In kai haka sai ka iya kame ka tsallake tudun mun tsira. Amma idan ya zamto cewa addinin ka mai da shi rigima, ka mai da shi faɗa, ka mai da shi jayayya, to wannan fa da wahala ga zaka tsallake rijiya da baya. Don kamar yadda Imam al-Barbahari ya rawaita daga wani cikin magabata cewa man ja'ala dinahu urdan lil khusumati akthara tanaqula, dukkan mutumin da ya mai da addinin sa abin jayayyarsa, to sai ka same shi ya cika canja guri, yau yana can, gobe yana can, jibi yana can. Babban abin da ya kamata mutum yake yana so ya tsira, bayan ilimi ka hada da ibada da roƙon Allah subhanahu wataala, sai ga Allah yana shirye da kai kullum cikin abin da yake daidai. Wallahu alam.
Allah, tambayar ta gaba, mai tambaya yake a kayan mutumin da ya kaɗe da motarsa, ya kaɗe wadda ba musulmi ba, ko akwai abin nan kafara a kan shi?
Tambayar da zan maka, kai ma kai mai wannan tambayar, shin wai shi ran wanda ba musulmi ba rai ne ko ba rai ba?
Rai ne. Ni ne zan amsa tambayar.
To abinda a shari'a ta ce, duk wanda ya kashe rai.
Rai kawai.
Saboda haka ran nan na musulmi ne ko ba na musulmi ba, ko na kirista ne, ko na Yahudi ne, ko na marar addini ne, Dole in ka kashe wannan ran, wannan kafarar da Allah ya dora maka na kashe rai sai ka yi ta.
ko ba na musulmi dai rai ne kawai.
Saboda ai a gwada maka girman rai ne.
Allah.
Girman rai, kuma rai wanda yake ba na musulmi ma, in gaje kashe shi ai kai laifi.
Gaskiya.
Ko akwai wani Dalili a shari'a da zai halatta maka haka kawai dan mutum ba musulmi ba ne ba sai kashe shi ya zama ibada, ko kashe shi ya zamto daidai.
Ka ce kashe shi. Babu. Babu.
Ai yawwa Malam Usman. Na'am.
Na'am. Kafara.
Saboda haka duk wanda ya kaɗe wani wanda ba musulmi ba ko musulmi, hukuncin ɗaya ne.
Na'am.
Shine in bisa kuskure ne, to dole sai ya yi kafarar azumi 60 a jere.
Na'am.
Kafaran azumi 60 a jere.
Idan an samu tsalle ko matsala kenan ta rushe.
A'a, idan mutum na azumi 60 na kafara sai wani abu ya bujuro masa kamar rashin lafiya, baya sa wannan abun ya rushe.
Na'am. Na'am.
Ko wani azumi wanda ya shigo masa kamar azumin watan Ramadana wanda yake na dole, shi kenan sai dakatar da shi, sai ya yi Ramadana sai kuma ya ɗora, baya sa wannan abin ya rushe.
Na'am.
Ko kuma yana cikin yin azumin sai wata kwana, wani kwana, wata rana ta zo, ranar da shari'ar musulunci ta hana yin azumi a ciki, kamar ranar Idi, shi kenan sai ya tsallake.
A wata rana. Idi. Na'am. Na'am.
Yauwa, amma ana maganar idan mutum bisa kawai sakaci da rashin kulawa da magajiya ba komai kawai ya ce bari ya huta yau, to in ya huta duka sauran sun rushe.
Gaba ɗaya sun rushe.
Eh.
Subhanallah. Malam, mai tambaya na gaba tambaya yake akan ya ce shin matar da ta samu matsala da mijinta, misali game da rashin cika dukkan haƙoƙi da suke na aure, da dama ita ma ta ba shi baya, ma'ana ta ƙi bin umarninsa?
Akwai wannan magana a cikin littattafan malaman fiqh, kuma sana na ta cewa idan miji ya ƙi sauke nauyin da ke kansa na shari'a, nauyin ciyarwa da tsare mata mutunci, tana da damar ta janye masa idan ya neme ta da ta biya masa buƙata.
Na'am. Tufatar. Ta ƙaurace. Na'am, na'am.
Duk da girman da shari'a ta sanya da jan kunnen da ta yi na cewa ta yi ƙoƙari ganin kada ta zamto cewa ta ƙi wa mijinta abin da ya neme ta da shi a kansa na biyan na zamantakewar na abu na mu'amalar aure, ko da kuwa tana cikin yanayi na ɗan ƙunci.
Ne na Na'am. Haka.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa idan ɗayan ku ya kira iyalinsa zuwa ga shimfiɗinsa ta amsa, walau kanat ala tannur, ko da tana kan kaskon suya ne, kaga tana cikin wani yanayi wanda ma'ana ba yanayi ne na ta shirya ba, amma ta yi haƙuri ta biya masa buƙatarsa shine abin da ya fi.
Na'am. Haka ne.
To amma idan shi kuma mijin baya sauke nauyin da ke kansa, kamar misali baya ciyar da ita, baya kulawa da ita, ya mata a wulaƙance, tana da damar hana shi kanta kamar yadda malamai suka ambata.
Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Sai mai tambaya na gaba malam yana ce, malam don Allah ka yi wa malam dubure.
To Malam Usmanu, haka an ɗaya kake wannan karanta maka? To ni dai yan uwanka na gani, yan uwanka malamai nasiha da su daina raddi wa junansu.
To.
To yau a wannan tambayar na zamto ni ne mai karantawa kuma ni ne mai amsawa. Malam Usmanu,
Na'am.
ko dai ka bani wannan tambayar ne da kanka da manufa? To amma kuskuren da ya ce ya ce yan uwana malamai, ni ba malami ba ne ba ai.
Na'am.
Almajiri ne cikin almajiran malamai.
Na'am.
Allah ya sani wannan shine abin da nake ji wa raina, ba wai magana irin ta kankan da kai ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Wato saɓani ba a raba ɗan adam da shi.
Gaskiya ne.
Abin da ke jawo saɓani yadda Allah ya halicci mutane a ginin halittarsu.
Haka ne.
Wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani mai ƙiba, wani siriri.
Haka ne.
Hakan nan kuma Allah ya halicci ƙwaƙwalwarsu ba iri guda ba.
Na'am, na'am.
Zai yi abu guda ne kowa da yadda ke kallonsa.
Na'am.
Yanzu da za ka rubuta 6 shida, ni da nake tsallaken nan ina ganin ta shida, wanda yake tsallaken can kuma ina ganin ta a matsayin tara.
Haka ne. Tara. Gaskiya ne.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki cikin Alkur'ani wanda shi ne ya halicci mutanen, shi ne kuma ya ba da shaida a kan mutanen da halinsu da ɗabi'arsu da abin da ba za ka taɓa iya raba su da shi ba.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla.
Na'am. Allahu akbar.
Wala yazalun, yan adam ba za su taɓa gushewa ba, mukhtalifin suna masu saɓani da wato mahanga daban-daban akan abubuwa, ko ma akan abu guda kowa da yadda ke gani.
Na'am. Na'am.
Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ba ya taɓa aikan wasu sahabban sa sallallahu alaihi wasallama cewa ya ce musu ku yi sauri, La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza.
Sallah ƙwarai. Quraiza, na'am na'am.
Kada wani daga cikin ku ya tsaya ya tafi, kada ya tsaya, kada wani ya yi sallah a cikin ku sai a cikin Sallar la'asar sai a cikin Bani Quraiza, sai ya je yanda Bani Quraiza suke.
sallar la'asar. Bani Quraiza.
Ana gaggawa za a je a yaƙe su ne.
Na'am na'am.
Sahabbai sai suka yi saɓani a tsakaninsu. Wasu suka ce wannan abin da manzon Allah yake nufi da shi shine zaburar da mu mai gaggawa mai sauri, amma ba wai ana nufin cewa kada mai sallah a lokacin sallar yayi Saboda haka suka dakata akan hanya sai suka yi sallar su, sai suka karasa.
yayi ba.
Wasu kuma suka ce a'a, zahirin zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kada dai a yi sallar sai an je Banu Quraiza. Ba su yi sallar ba sai da suka isa inda manzon Allah ya ce sai an je can a yi sallar, sannan suka yi sallar. Dukan su biyan suka dawo suka labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce kowa yayi daidai. Kaga a zamanin manzon Allah Gashi yanda abu guda ne, zance ɗaya ne, amma kuma kowa da yanda ya fahimce Kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma kowa yayi daidai.
an samu wannan. kalle shi.
Idan babu saɓanin fahimta ko mahanga daban-daban, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ce ba idan mai hukunci yayi hukunci sai ya ijtihadi, yayi ƙoƙarin gano dalili ko a matsayar hukuncin sai yayi kuskure, za a rubuta masa lada ɗaya. Idan kuma ya dace da daidai za a rubuta masa lada biyu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe akwai tendency kullum abu guda ne kowa da yanda zai hange shi. Wanda ya dubi karatun addini da abin da ake rawaitowa na sahabban manzon Allah zai ga yadda sahabban manzon Allah suke samun saɓani da yawa a tsakaninsu kan matsala ɗaya. Wani ya ce yana ganin kaza, wani kuma ya ce yana ganin kaza, wani kuma ya ce yana fahimtar kaza. Duka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ne. Hakan nan tabi'ai, hakan nan tabi'ut tabi'in. Yanzu ko su Imam Malik, ko in ce Abu Hanifa wanda shine babban su, sai wanda yake Malik mabiyinsa, sai Imam Shafi'i mabiyin Malik, sai kuma Imam Ahmad mabiyin Imam Shafi'i. In aka hangi abin a mahangar wane ne ya girmi wani kuma wane ne ya rigayi wani zuwa, sai a ce maka ai za a ga wato suna da alaka da junansu. Imam Ahmad dai kaga ya karatu a gurin Imam Shafi'i. Imam Shafi'i kuma ɗaya daga cikin almajiran Imam Malik ne. Imam Malik kuma aka cewa ya gamu da Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa. A Malam Usmanu, ba fa zama suka yi a ce matsalar cewa bismillahir rahmanir rahim gabanin a yi a fara alwala, wani ce a ni sunna ne, ce a ni biɗa, a ni ba haka ba suka yi ba. Kawai kowa ci gaba da ba da fatawa ne gwargwadon abin da ya sani. So da yan baya waɗanda suka tattari bayanan dukansu sai suka gano cewa a nan gurin wane fahimtar sa kaza, a can gurin wane fahimtar sa kaza, wancan kuma nasu fahimtar guda kaza.
Dukansu,
Ba kuma su ne kawai malaman a lokacin ba, akwai irin su Sufyan Thauri, akwai irin su Al-Layth ibn Sa'ad, ga suna akwai wasu daga cikin malamai waɗanda suke Imam Al-Auza'i, Amr ibn Karim Al-Auza'i, waɗanda suka tsare kunsu ne.
Su Abdullahi ibn Mubarak.
Gaza su Abdullahi bin Umar sahabi ne, ba su gaza su ba wajen ƙwarin ilimi, amma kuma su ba a san nasu saɓanin ba saboda waɗannan sun yi fice akan sauran da yawan ɗalibai. Amma kuma wannan abun ga wata malam, wannan ba wani abu ne wanda ya zamto abu na daban ko abun rigima ko abun fitina ko abun hayagaga tsakaninsu ba. Wani yana tsammanin yanda malamai yanzu suka yi ta surutu da wasu abubuwa tsakaninsu kamar haka magabatan ma suke. O'o.
Ba haka suke.
Wani ma ba za ka san wani da wani ra'ayi ba sai tsawon lokaci. Duk abin da ya bayyana maka shi za ka ringa faɗa, shi za ka ringa bada amsa a kai. To amma abin da ke faruwa yanzu kuma shi wani abu ne na daban. Shi wani abu ne na daban. Wasu a mahanga irin ta wato ta'assubi ne, shine zukatan wasu ba a buɗe yake ba, ƙirjinsu ba a buɗe yake ba, yadda suna iya karɓan gaskiya Daga gurin
ko ina ya zo.
Kowa.
Haka.
Kowa da akwai irin waɗancan, amma waɗannan can ɗin masu irin wannan ra'ayi mai kaushi ɗin, amma kuma saboda environment ɗin ba kowa haka yake irin na yanzu ba.
Haka ne.
Ba a ma san su ba sai in kana ta shiga cikin karatu. Kamar yana cewa wai fala'anatullahi an a'ada da ramlin ala man radda qawla Abi Hanifa, cewa tsinuwar Allah adadin yawan yashin duniya ga duk wanda ya ce Abu Hanifa abin da ya faɗa ba daidai ba ne ba. Wannan kuma ce ana malikiyun ma hayaitu wa in amutu wa nasihati lin nasi an yatamalaku, cewa ni maliki ne, ba maliki ne, in na mutu ina raye, in na mutu ma an kun gawa ta ku ce ga ba maliki ba malikiyar gawa. Saboda haka ba wannan abin da zan yi wa mutane nasiha da shi shine si malikiya. Waɗannan ana samun su jifa jifa masu tsatsauran ra'ayi, amma in ba haka ba ra'ayin malaman kowa ƙoƙari yake yi ya gwada cewa ba shi za abu ba, za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tuqallidu malikan wala shafi'i wala auza'i wala thawri fakhudhu min haythu akhadhu, inji Imam Shafi'i. Kada ku yi ce wai riko za ku yi da Malik ko Shafi'i ko Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ku dinga ɗaukowa ta yadda me ɗauko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
suka ɗauko
Wani kuma Imam Malik ya cewa kowa daga cikin nan ana karɓar maganar sa ana ajiye masa in banda ma abocin wannan kabari, fa ashara ila qabr Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Shafi'i cewa ma yayi gaba da idza sah al hadithu fa huwa madhhabi, in aka samu hadisi daga bayana ya saba ma abin da na faɗa kuma ya inganta, to wani ma na dawo ko bana nan, wannan shine matsayata. Malam Usmanu, harka ce aka yi ta Allah, ta neman lada, ta kowa ya bi abin da ya bayyana masa gwargwadon fahimtarsa, ba harka ta rigima ko ta cin abinci ba ko ta kungiyanci ba. Mutum ko da sunan addini ya kiwaye kansa ya ce shi kawai iya jama'arsa, duk abin da yake gaskiya baya fita cikinsu, duk abin da ba su suka zo da shi ba ba gaskiya ba ne ba. Wannan ai shine abin da manzo Allah ya hana, cewa laysa minna man da'a ila al-asabiyya wa laysa minna man mata ala al-asabiyya wa laysa minna man qatala ala al-asabiyya. Bai daga cikin mutumin da yayi kira cewa a bi wani kungiyanci ko ya faɗa akan kungiyanci, balle ma ya je rigima a kashe shi akan harkan kungiyanci. Kullum abin da zaka kira shine qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ila ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Amma kuma cewa da zaka ji wata mutane suna cewa wai ai hasara tana nan tsakanin malamai ne, ƙarya ne, ba abin da aka rawaito ba kenan. Abin da aka rawaito shine al-ilmu rahimun bayna ahlihi.
Gaskiya ne.
Ilimi zumunci yake karawa tsakanin malamansa. In kuwa ku san malaman ba, mun san su.
Gaskiya ne.
Duk waɗanda suke malaman kirki ba haka ne abin yake ba. Bari mu muna a cikin nan sunna, bari in gaya muku a wannan zamani a cikin wannan ƙasar tamu, ai in ka ɗauki ƙungiyar Izala da malaman da suke tare da Izala a matsayin tsarin ƙungiya, in ka ɗauki waɗanda suka yi karatu a Madina da waɗanda da almajiransu da ma waɗanda suke Allah ya hore musu karatun, waɗanda ba su je Madina ba, in ka kasa Najeriya gida uku a duniyar sunanta, haka abin zai fito maka. In ka ɗauki tsare kun malaman su waɗanda suke malaman, faɗa min wanda yake rigima da wani. Shin ka taɓa jin cewa Dr. Sani ko Dr. Bashir ko Dr. Mansur yana raddi wa ƙungiyar Izala, yana cin zarafinsu, yana musu ɓatanci? Sai dai ka gan shi ko ka gansu sun zo gurinsa ko sun gake shi wasu harkokinsu, kuma an yi tare ana yana yabo suna yabo. In ka ɗauki tsawon waɗanda suke ƙasa da su ma, ɗan abin tsawon irin su almajiran su irin su Malam Abdullahi Gadon Kaya, su Malam Rabi'u, su da waɗanda ba su je Madina ba irin su Malam Tijjani Guruntum, irin su Malam Amin Daulawa, ko da shi yana tsawon farko ne misali, ba za ka ji ana samun hayaniya ba, sai da gan suna raha suna wasa. Galibi mutane sun ɗauka cewa waɗannan 'yan social media ɗin su ne malamai. Su kuma galibin waɗanda suke social media ɗin nan kusan za ka iya cewa 'yan karambani ne. Galibi wanda kawai ke neman data ne kawai ya sa riga, sa masa kamara da kawai waya ta yi maganganu. Wallahi da ga wanda ya nutsu zai gama zai gwada maka cewa haka ne. Amma na tabbata ban ce babu saɓani ba, ban ce babu rashin fahimta ba, amma kwata-kwata abin bai yi kusa da yadda mutane suke tsammani ba, balle ma ya kai shi, balle kuma a ce abin wai ya har yayi kamarin da zai sa jama'a su ruɗe. Abin da muka sani shine ƙauna tsakanin su, wanda bai san cikin gidan ba mu mun sani. Wallahu ta'ala alam.
Wato wani zamani ne da sunan wata riga kowa mala. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, 'yan uwa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.